Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ورحمة الله وبركاته.
Yau 7 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 5 ga watan 8, shekara ta 2022. Kutubanmu za ta yi mana magana ne akan muhimmancin neman ilimi da kuma falalan ilimi. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Muna masu neman taimakon Allah da neman gafaransa, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, haka wanda Allah kuma ya batar babu mai shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku ɗan uwa musulmi, ku sani lallai ita al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Islama addu'a al'umma ce wanda take na karatu. Domin farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana wannan annabi namu sallallahu alaihi wasallam shine ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, wanda ya halicci ɗan adam daga gudan jini. Dan haka ka yi karatu, kuma lallai Ubangijinka mai karamci ne. Shi ne kuma wanda ya sanar da ɗan adam ta hanyar alƙalami, ta hanyar abin rubutu, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Saboda haka lallai wajibi ne ɗan adam ko musulmi ya kasance mai neman ilimi tun daga zuwan shi duniyar nan har zuwa lokacin da zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kasance yana hanyar neman ilimi, musamman kuma ilimi na shari'a. Don haka shi ilimi shine abu na yaƙini wanda yake shine ka riski abu a yanda abin yake. In wannan abu fari ne, to ka riske shi kana mai da tabbacin cewa wannan ɗin fari ne, kuma kai yanke, wato kai tsaye, to wannan shi ake ce ma ilimi. Ba a kiran shakka ilimi. Kuma abin da baka riske shi a yanda yake ba, to shi ma ba a kiran shi ilimi. Don haka lallai yana daga cikin wato abin da ilimi yake da shi, mutum ba zai aikata wani aiki ba a gidan musulunci matuƙar bai san hukuncin Allah game da wannan abin ba, to wannan aiki nashi zai ɓaci. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin falalar ilimi abubuwa masu zuwa. Na farko, ilimi na addini shi yake raba tsakanin ƙarya da gaskiya, yake raba tsakanin tauhidi da shirka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, za ka ga waɗanda Allah ya ba su ilimi, ilimin abin da aka saukar da zuwa gare ka daga Ubangijinka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine gaskiya, suna shiryuwa zuwa ga hanyar mabuwayi abin godiya. Kuma abu na biyu daga cikin falalan ilimi shine yana gadar da khushu'i, wato natsuwa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala na zuciya. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa lallai waɗanda aka ba su ilimi kafin kai ko kafin wannan alƙur'ani, to za ka same su idan an karanta musu shi wannan alƙur'ani, za ka same su suna masu faɗuwa da fuskokinsu suna sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji daga dukkan abin da ake jingina masa wanda yake bai dace da shi ba. Kuma lallai wato alƙawarin Ubangiji mai aukuwa ne.
Mai tabbatuwa ne, Allah zai aikata haka. Sannan za ka same suna sujada, suna kuka, wanda wannan za ka ga ya ƙara musu tsoron Allah da kushu'i a cikin zuciyarsu. Abu na uku, shi ilimi yana daga cikin mafi ƙololuwan jihadi da mutum zai yi. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa inda mun so da mun aika ma da kowace gari da annabinta wanda zai rinka gargaɗinta. Amma saboda ba haka Allah ya tsara abu ba, shi yasa ya turo annabi da Alƙur'ani guda ɗaya, ya zamanto annabi na duk duniya, ya zamanto shine mai gargaɗin. Kar ka yi ɗa'a ga kafirai, ka wato yi jayayya da su, jayayya wanda yake wato wanda yake mai girma. Sannan shi ilimi, abu na huɗu, yana daga cikin abin da yake sadaka ne wanda yake mai gudana, wanda ba ta yankewa har bayan mutuwar mutum. Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan mutum ya mutu, to dukkan ayyukansa sun yanke sai daga cikin abubuwa guda uku. Daga ciki shine sadaka mai gudana wanda ya yi ta irin su bohol ko rijiya, ko ya yi waƙafin wani gida ko wani fili ko wani abu wanda yake za a ci gaba da amfanuwa da shi, ko ya yi masallaci ya sa kafin ko fanka ko wani abu wanda bayan ya wuce ko yau ya mutu za a ci gaba da amfani da wannan abu har illa ma sha Allah. To wannan yana daga cikin abin da zai bi mutum bayan ya mutu. Duk tarin dukiyar shi ba in ba irin waɗannan ba, to ba za su mai amfani ba bayan mutuwarsa. Sannan ko kuma ilimi da mutum ya koya, ya karantar, ya bar duniya ana amfanuwa da shi. Yanzu ga malamai na ɗimbi da zaka ji ana maganar su yau, sun yi shekara wasu dubbai, waɗansu ɗaruruwa da mutuwa, tun daga kan shi manzon Allah zuwa sahabbai zuwa wanda suka biyo bayan su. Gashi har yanzu ana karantawa kuma yana saduwa, ko da ba littafi ya bari ba, ya karantar da wani, shi ma ya karantar da wani, har yanzu har duniya ta nade, in dai wannan tsatsan ana karantarwa, to za ka ga yana samun kamisho yana kabarinsa. Sannan ko kuma yaro na gari wanda mutum ya bari bayan mutuwarsa yana masa addu'a. ‘Yan uwa, wallahi da wannan ya kamata mu tsaya mu ma kanmu karatun tana. Ba kawai ka samu yara, a'a, da yawa ne ba yawa, talauci ko kuɗi, ka ƙi musu tarbiyya, wallahi ba za su amfane ka ba in ka mutu in baka musu tarbiyya ba. Domin shi ne abin kawai da zai maka amfani. In baka bar nagari ba, to ta yaya zai maka addu'a? Wani ma dama yana ganin ka tare mai hanya, mai gadi ya tare wannan kuɗin kuma ya matse fataka kamar yadda sauran mutane suke yi. Kaga ina shi ina maka addu'a? Ba maganin maka addu'a. Kar ka yaudara kanka. Kuma hanyar da zaka bar yaro na gari mai tarbiyya shine wallahi ka koya mai karatun addini. In ya zama in yana da professorship guda miliyan, matuƙar ba shi da karatun addini, har yanzu a addinance jahili ne, kuma ba zai amfana da kai yadda kake zato ba. Abu ɗaya, ko a duniya kila a ce ka kaddara ya yi karatun bai ɓantare ba, ya samu aikin ya yi kuma ba zai tausaya maka. In kuma ka yi sa'a ya tausaya maka, ta ƙare a nan. In ka mutu, tun da ba nagari ba ne, magana addu'a ba ta taso ba shi a cikin ajandar shi. Da haka ya ɗan uwa, wallahi ko mun kuɗinka, ka tabbata yaronka in za ka karantar da shi ko professorship nawa ne zai samu, ba aibu ba ne, amma ka tabbatar ya samu na addini. Shi ne abin da zai taimake ka a duniyarka da lahirarka, kuma ya zama to ya amfani al'umma duniya da lahira. Allah ka ba mu zuri'a na gari. Sannan da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya kira zuwa ga wata shari'a, to yana da ladan kwatankwacin wanda suka bi shi akan wannan shari'ar, kuma ba tare da an tauye musu ladan su ko da ƙwaya ɗaya ba, har zuwa ran tashin alkiyama. Wanda suka bi wannan hanyar shari'ar da ya koyar zai riƙa samun kushu. Haka akasin haka, in mutum ya koyar da akasin alkhairi na shari'a. Sannan abu na shida shi ne lallai, ai abu na biyar, Lallai wannan karatu na addini wani alama ne na imanin mutum, kuma alama ne na cewa mutum yana da lafiyayyen hankali. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa lallai waɗannan Musa wayancan misaloli ne wanda muke bugawa ga mutane, amma fa babu mai hankaltuwa ga wannan sai wanda suke malamai masu ilimi. Da haka wanda bai da karatun addini to kaga ba zai hankalci da wannan ba kenan. Haka nan abu na shida, ilimi yana tseratar da mutum daga la'ana. Domin hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita duniyar da kuke gani la'ananniya ce, haka kuma abin da ke cikin ta ma la'ananne ne, sai ambatan Allah da abin da ya jibanci ambatan Allah din, sannan sai malami da wanda yake hanyar koyon karatu, ɗalibi kenan. In ka cire waɗannan to la'anan nan tana kansu. To kaga ɗan uwa, ko kai ba malami ba ne, amma ya zama to sunanka kana kan hanyar neman ilimi, ko mun kankantar lokaci a cikin kwanakinka, a yini ko a sati ko a ka zamanto kana da wasu kwanaki da ka sa kana zuwa neman ilimi, kana kan wannan hanya. To lallai wannan shi zai agaza maka ka fita daga cikin wannan la'ana na duniya. Sannan abu na bakwai, lallai karatu ilimi yana zuwa ya cece mutum a ran tashin alkiyama, yana daga cikin wanda zai yi ceto a ran tashin alkiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi, ya ce lallai shi alqur'ani da kuke gani zai zo mai ceto ran tashin alkiyama ga ma'abota karanta shi. Sannan abu na takwas, yana daga cikin mafi alkhairi abin da Allah yake ba mutum, kuma in Allah yana nufin mutum da alkhairi sai ya ba shi ilimi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisin shi cewa dukkan mutumin da Allah yake nufi da alkhairi sai sanar da shi ilimin addini wanda yake mai amfani. Sannan abu na tara, shi ilimi yana sabbaba shiga aljanna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisin shi ya ce dukkan mutumin da ya kama wata hanya na neman ilimi to Allah yana sauƙaƙe mai hanyar zuwa aljanna da wannan hanyar neman ilimi. Sannan abu na goma, lallai babu abin da ko kuma ilimi yana daga cikin abin da Allah ya halasta a yi hasada a cikin ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da mun san hasada abu ne na haramun, amma ilimi wanda yake mai amfani, manzon Allah ya bayyana a cikin hadisin sha yana daga cikin abin da aka yadda mutum ya hasadarsa. Wani irin hasada shine a ciki yake cewa da mutumin da Allah ya bashi ilimi yana mai aiki da wannan ilimin, sannan kuma yana karantar da wannan ilimin da ya koya. To yana daga cikin abin da kai ma ka yi burin ina kai ma kana da irin wannan kwatankwacin abin da yake da shi, kai irin wannan aikin. Ai shine hasada ko? To yana daga cikin abin da aka halasta mutum ya haka, kuma in kai haka ma za ka samu lada maimakon samun zunubi. Sannan abu na 11 yana daga ciki lallai wato yana daga cikin abin da yake mafi ɗaukaka ko kuma mafi ƙololuwar kyauta da Allah zai ba mutum, kamar yadda Allah yake cewa dukkan wanda aka ba wato hikima ilimi to lallai an ba shi kyauta wanda yake mai girma, an ba shi alkhairi mai girma mai yawa. Sannan da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wallahi na rantse da Allah, yake cewa Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilin ka ya fi alkhairi fiye da a baka jajayen raƙuma, garken jajayen raƙuma. Sannan abu na 12, lallai ma abota ilimi su ne mafi falala akan masu bauta, sun fi masu bauta nesa ba kusa ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falalan mutumin da yake ilimi yake da ilimi akan mutumin da yake ba shi da ilimi amma yawan bauta ne, to falalan shi tazaran kamar tazara ne na tsakanin ni annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda yake bai kai sahabbai ba. Kaga tazaran ya yi yawa, ba ma sahabbai ba, kaga ko sahabi a haɗa shi da manzon Allah tazara ne mai nisa, ballantana a ce wanda bai kai sahabi ba. Sannan abu na 13 shine lallai yana daga cikin abin da bai rabuwa nan an ba da shi, ba kamar dukiya ba ne da za ka ce in ka bayar da 1,000 yanzu ka san 1,000 ta rabu kafin Allah ya mayar maka. A zahiri za ka ga ta rabu kafin Allah ya tuttulo maka, tunda ko shi din in hanyar sadaka ne Allah ya ce yana maida ma mutum Amma a zahiri za ka fara ganin ya ragu kafin a dawo maka da shi. To shi ilimi, daga lokacin da kake kan bayarwa, a lokacin yake karuwa, a lokacin kake ƙara fahimtar abu. Sannan abu na 14, lallai shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka masa umarni Allah subhanahu wataala akan ya nemi Allah ya ƙara masa. Allah yake cewa ka ce Allah ka ƙara min ilimi. Sannan abu na 15 na ƙarshe shine lallai yana daga cikin falalan ilimi, hatta jahili baya son a jingina shi ga rashin ilimi. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa ya isha wato ilimi daraja da falala ya zamanto lallai wanda bai da alaƙa da ilimin yana son a jingina mai. Yau in ka ga koman jahilcin mutum ka ce mai malam wani, zai ji daɗi akan ka kira tsuran sunan shi ko kuma ka kira shi da jahili wani, kila masu kun yi faɗa. To kaga ashe ilimi abu ne wanda yake mai amfani. Ya ce kuma sannan yana murna idan ka jingina mai ilimin. Sannan ya isha jahilci wato abin zargi, shi wanda yake da jahilcin bai san a jingina mai. Wannan shine a taƙaice wato abin da hukumar mu ta kunsa, da fatan Allah zai samu dace. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Akwai masu bukatun addu'o'i nan da can, kowa Allah ya san bukatunsa, ya san kuma abin da mutum yake buƙata. In alkhairi ne ga mutum, Allah ka bashi, wanda kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka sauya masa da mafi alkhairi duniyarsa da lahirarsa. Haka nan masu taimakon addinin musulunci da musulmai da ƙarfinsu da dukiyarsu da mulkinsu da dabararsu, Allah ka ƙara agaza musu, ka ƙara ƙarfafa su. Allah kuma ka ba marasa lafiyar mu lafiya ko a ina suke. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da ƙarfin imani. Allah ka ji kan matattun mu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa wannan lokaci. Mu kuma Allah ka sami kyakkyawan farko. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Waɗannan fitintunu da ke faruwa, Allah ka shirya da masu aikata shi. In ba masu shiryawa ba ne, Allah ka fi mu sanin da za ka yi da su. Wanda suke hannunsu kuma, Allah ka tabbatar da su cikin aminci. Mu kuma da mu shiga hannunsu, Allah ka ƙara tsare mu, ka ƙara tsare mu da zuri'an mu gabaki ɗaya. Allah ka ƙara mana imani da tsoronka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الخطبة اليوم تتكلم في أهمية العلم وفضله. يا معشر المسلمين، واعلموا أن الأمة الإسلامية أمة اقرأ، لأن أول ما أنزل الله على رسوله: بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ولهذا كان طلب العلم واجب على كل مسلم من المهد إلى اللحد. والعلم هو اليقين، هو إدراك الشيء على ما هو عليه إدراكا جازما، ولا يحل له أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه، وكل عمل بلا علم هو باطل. عباد الله، ومن فضائل هذا العلم ما يلي: الأول، هو النور الذي يفرق بين الحق والباطل. قال الله سبحانه وتعالى: ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. الثاني، يورث الخشوع، لقوله سبحانه وتعالى: إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا، ويخرون للأذقان ويبكون ويزيدهم خشوعا. الثالث، هو هو من أفضل الجهاد. قال الله سبحانه وتعالى: ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. الرابع هو صدقة جارية، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. وحديث: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص من ذلك من أجورهم شيئا. رواه مسلم. الخامس هو شعار للإيمان وصحة العقل، لقوله تعالى: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. السادس ينجي أهله من اللعن، كما جاء في حديث: ألا إن الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا ذكر الله ومن والاه وعالم أو متعلم. السابع يأتي شافعا لأصحابه يوم القيامة، كما قال صلى الله عليه وسلم: إن القرآن يأتي يوم القيامة شافعا أو شفيعا لأصحابه. الثامن هو من خير الله، كما قال سبحانه وتعالى أو صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. التاسع هو سبب لدخول الجنة، كما قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. العاشر أن الله الحسد فيه، كما روى البخاري قال صلى الله عليه وسلم: ورجل آتاه الله الحكمة وهو يقضي بها ويعلمها. الحادي عشر هو أعلى العطية. قال الله سبحانه وتعالى: ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وقوله صلى الله عليه وسلم: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. الثاني عشر هو أفضل أو أهل أفضل من العابدين، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. ثم قال: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. الثالث عشر هو الذي لا ينقص بعطائه، كما قال صلى الله عليه وسلم، أو كما قال الحكماء: ومتى علمه أفهمه ويزداد. الرابع عشر هو الذي أمر الله نبيه أن يسأله زيادة. قال سبحانه وتعالى: وقل رب زدني علما. الخامس عشر وحتى الجاهل يحب أن ينسب إليه العلم، لقول أهل الحكماء: كفى بالعلم شرفا أن يدعي من لا يحسن أو لا يحسن ويفرح به إذا نسب إليه، وكفى بالجهل ذما أن يتبرأ منه من هو فيه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله الذي فضل أهل العلم وجعلهم أمنا للأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس، إن العلم يرفع منزلة الفقير والبيت إلى درجة الأولى أو إلى درجة عالية. وكان من فضائل أهل العلم كثير، ومن بعضها ما ضمن في هذه النصوص. قال سبحانه وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقوله قال: إن الله اصطفاه عليكم وزادكم بسطة في العلم والجسم. وقوله أيضا: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. وقوله: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وقوله: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقوله: إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. وقوله أيضا: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط. وقوله: يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا مستقيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء. يا أخي أو يا إخواني في الله، فطلبوا العلم الشرعي والصناعة، لأن الطير ذا جناحين خير من ذي جناح واحد. قال تعالى: فابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. والأهم علم الشرعي، لأنك تسأل في قبرك، ولهذا فابدأوا بطلب علم التوحيد، ثم القرآن، ثم الحديث، ثم الفقه، وإذا أمكن الاجتماع وهو أفضل، ثم سائر العلوم. وعليك أيضا بإخلاص النية والصبر والتدرج والتزام العلماء وتواضع وصحبة طلاب العلم وإيثار قول النبي صلى الله عليه وسلم الحق على سواهما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.
الله أكبر، الله أكبر.